Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa 'yan Nijar, ina muku fata alkhairi. 'Yan uwa 'yan Nijar, muna son mu sanar da ku abin da ake ciki dangane da ƙungiyar lauyoyi wadda ake ce ma da ita Saman ko Samu ne, ni ban sani ba, ina ganin dai Samu ne take. To abin da nake so na faɗa muku 'yan uwa, ku sani kuma ku ɗaure gindinku, ku tashi tsaye dukan ku 'yan Nijar. Dangane da wagga ƙungiya ta 'yan avoka na Nijar, ma'ana lauyoyi wadda suke tungumar Kwaldef wai tana take hakkin ɗan adam. Tunda mi su ƙungiyarsu ta kare 'yan siyasan da suka ci amanar ƙasa ne. Wai a ɓarayi suke neman wai dole sai an ba su wata duruwa ta zancen, kamar misalin da zan muku, kamar wata rigar kariya ko ba za a walakantar da su ba. Ma'ana ba sa son Kwaldef ta yi aikinta na saƙon da kuka sama CNSP cewa ƙwato muku hakkinku. To wannan ƙungiyar ta Saman, ku tashi ku ta roƙo Allah kuma ku faɗa mata duk wanda suke cikin wannan ƙungiyar wanda suka tahi da ita, ganin sun hana a kama waɗanda suka yi bakeke da dukiyar al'umma, wala ku sa su cikin alkunut, ku sa su cikin alkunut. Kuma 'yan Nijar, ina kira gare ku, ni Abdulrazak Sha'aibu Alhaji Hidu na faɗa, ko suna so ni jikan Tanja ko ba su so, muna Allah ya isa, kuma za mu sa su cikin alkunutu, kuma za mu faɗa ma malamai magadan Allah annaba su sa a su cikin alkunutu. Allah Ubangiji wargaza watan ƙungiya ta Saman, tunda ba ta son ta tabbatar da gaskiya a cikin Nijar. Ƙungiya ta lauyoyi ta hita daga cikin hayyacinta na ganin cewa manyanta, ma'ana 'yan siyasan da suke ba su kuɗi, suke ƙarƙarin su kare, ba suna ƙarƙarin su kare hakkin al'umma ba, ba wai suna ƙarƙarin su kare hakkin mutanen Nijar ba wanda aka zalunta akan dukiyar al'umma. Wai su ba su taɓa kare 'yan Nijar ba, amma wai suna kare 'yan siyasan da ake tunguma da sun saci dukiyar al'umma. To don haka duk wani ɗan Nijar da ya saurari vocal ina, in dai ɗan Nijar ne na ainihi wanda ya sa an zalunce shi, shi ma shi tashi alkunutu. Kowa ya tashi alkunutu. Allah Ubangiji ya rargaza watan Saman, tunda ba ta son gaskiya ta tabbata. Baya da haka kuma muna kira da gouvernement, muna kira da CNSP, abin da muke so su sani, wallahi abin da zai maganin wannan daudar ta justice ta Nijar, to dole ne a yi refonder in abin gashi constitution in Nijar. Dole a hidda wannan tsari na justice wagga dai wanda bata tai da tsari, babu gaskiya a ciki. Ya za a ce wai shi ɓarawon bika yana da duruwa, alhali shi ɓarawo akuya bai da duruwa? Wa ya taɓa ganin haka? Lauyoyin Nijar da jujin Nijar wai har da kira suke wai duka magistrat inda suke cikin Kwaldef, wai suna kira su su hito, wai saboda an taka doka. Ok, to su 'yan siyasa da suka shekaru da shekaru suna kashe 'yan Nijar, suna sa ana kashe sojojin Nijar, tunda complice ne, ko ba su yi direct ba, complice ne da sa kuma rusa ƙasa, ma'ana gayyato sojoji wata ƙasa a cikin ƙasa. Ka san dai bauta ce ko shi na cewa mulkin mallaka. Duk ba su yi laihi ba, sai mu ne muka yi laihi saboda mun ce a ba mu droit in mu. To don haka muna kira gare ku kawai abin da yake daidai kenan. Abin da yake daidai, duk 'yan Nijar ku yi alkunutu, malamai muna kira gare ku, ku yi alkunutu da dukkanin wani magistrat wanda baya son a hidda haƙƙin 'yan Nijar a kan wa'annan ɓarayin. Kowane ne shi, in dai ya tsaya wai shi kaza kaza, mu on n'est pas d'accord avec ça. Kuma wannan constitution muna kira a sauya ta, dan bata tai da tsarin Nijar ba. Tunda shi ɓarawon bika yana da gata, awo ɓarawa akuya ko ɓarawon jaki ko ɓarawon salula shi ba shi da gata, to wallahi ba mu yafe ba. Wallahi kuma za mu ci gaba da yin addu'a duk wanda yake jagorancin wannan Saman yake ko Samu ne, wannan ƙungiyar ta lauyoyi, Ubangiji Allah ya mana maganin shi da shi da duk wanda suke da ra'ayi iri ɗaya da nashi. Kowane ne, a cikin juji ne, a cikin magistrat, a cikin lauya ne. Wannan shine saƙon da muke so mu isar, kuma kowa ya sani. Kuma dole a canza tsari, sannan kuma kowace ƙungiyar ta sandika a rosa ta. Ba droit international ba ko droit wace ce, ai droit international dama an yi ta ne da a cutar da talaka ba dan a kare hakkin talaka ba.
Kenan wanda yake da matsayi shine yake da duruwa, shi kuma talaka bawan Allah da aka yi shekaru da shekaru ana gallaza mai a cikin Nijar, shi baya da duruwa, baya da inci, shi ba mutum ba ne da ice aka talo shi. Ai wannan rainin hankali ne. Dan haka muna so saƙo ya kai ko ina, insha Allah. Kuma a yi alkunutu, Allah Ubangiji wargaza saman, Allah ya tona masa mana asiri, Allah Ubangiji duk wanda suke jagorancin ta Allah ya musu, ya muna maganin su. Allah Ubangiji ya muna maganin su, Allah ya gargaza su, tunda dai su sun hita daga cikin hayyacinsu.
Wallahi a ta addu'a. Gwamnati sha ta tsaye da kanshi. Lalle shugaba Tchiani sha ta tsaye da kanshi. Watsar da su. Wannan tafiya ta su inda ba su kulla ta, inda dan siyasa na sun ka kulla ta waɗannan zuzu, a watsar da su duk su duka. Wallahi mu muna goyon baya duk a watsar da su. A roshe wannan tafiya ta su duka gaba ɗaya. Duk a sarke su. Inda akwai hanyar da suke biya su sarkar da su, a watsar da su duka gaba ɗaya. Harka duk wanda ya sa harka ta siyasa cikin tahiya, duk a sarkar da shi, a hana mai aiki, a sarkar da shi, a tsaida shi da a ga aiki. Inda ya sa harka ta adawa ta siyasa, tun daga tahiya mu ba harkar siyasa ta muke yi ba. Harkar ci gaban ƙasa ce muke so. Harkar ci gaban ƙasa ce muke so, ƙasar mu ta bunƙasa. Ba harkar siyasa ba, an wuce harkar siyasa, harkar siyasa yanzu hauka ta, shirme na. A ci gaba ake so, ci gaba ake so. Tunda in yanzu babu ci gaba, kaga kun sa malumman mu kunya, kun sa malumman mu sun yi kunya, kun sa shugabannin nan mu sun yi kunya. Kai da dama dai waɗanda dai ga faɗi a jiya, duk abin ya musu nauyi, sai sun ji nauyin abin nan. To kenan faske kaga kenan mu talakawa mu kama musu a tayi a ci gaba, wanda ba su nan, wanda sun kaga an sa sun sa harkar siyasar nan, duk a watsar da harkar su. Shirmamin banza, shirmamin yohi. Da su sun yi ganin Faransa to ta ta a bisu. Ta ta ronon su, su ta aika ɗiyansu Turai, su ta da suke so nan cikin ƙasa. Ɗiyansu a Turai su suna yi wa da suke so nan cikin ƙasa. Suna shigo mai motoci suna ɓaci mutane. Ko ɗaga ma hannu suna cikin bita sai sun ɓace.
160 véhicules Toyota d'une valeur de plus de 4 milliards de francs CFA, tel est le don du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie au profit des forces de défense et de sécurité. Cet appui vient renforcer les efforts que mène ce corps de forces de sécurité intérieure dans la lutte contre le terrorisme.
Le fonds a pu réaliser ces 160 Toyota. C'est dans le cadre de l'appui aux forces de défense et de sécurité. Je tiens par cette occasion, au nom du président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, remercier tout le peuple nigérien pour leur engagement et leur soutien. C'est vraiment une réalité, ça se réalise. Donc, j'encourage les autres citoyens à venir contribuer plus pour qu'on puisse avoir beaucoup de réalisations dans le cadre de cette mission du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie.
En recevant ce don, le secrétaire général du ministère de la Défense nationale a remercié et encouragé le FSSP pour son abnégation et son dévouement dans la mobilisation de ressources et la sensibilisation pour le bonheur des populations nigériennes.
Cet appui de 160 véhicules vient à point nommé. Je voudrais remercier le CNSP avec à sa tête Son Excellence le général de brigade Abdourahamane Tiani, qui a pensé à la création de ce fonds de solidarité qui vient en appui à l'État. Je voudrais aussi transmettre donc ces remerciements aux membres du comité de gestion. Je voudrais aussi remercier les contributeurs internes et externes qui ont bien compris ces messages.
La remise de cet important lot de matériel roulant démontre la volonté du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie à faire la transparence dans la gestion des fonds collectés.